Farko dai to saukan mutane da yawa daga mota kenan, don ba a ma fara muzaharan ba. Wasu ma har cikin motan aka bi su ana kama su. Kawai dai daga an ga mutum da alamin hijabi ko da ba complete ba, kawai za a bi shi ne a kama shi. To wasu suna sauka daga mota ake bin su a kama su, wasu kuma a cikin motan, wasu kuma suna tsaye, wasu suna zaune. Haka dai lamarin suka ci gaba da wakana.
To da suka kama ku, ina suka yi da ku?
Gaskiya sun zaga da mu wajaje da yawa, amma mu da suka kama mu gaskiya sun dake mu. Akwai inda ba su daka ba, don wasu da yawa an cire musu hijabai, wasu an yaga musu riga, duka dai abin da ya ba daɗin ji wani.
To ya abin ya kasance har suka kawo ku ga kotu?
To da suka kama mu sun kai mu station da dama, da ƙarshe suka kai mu SAS. To a can dai suka ajiye mu, aka zo aka ɗaɗɗauki sunaye da dai abubuwan da suke buƙata. To jiya an kawo mu kotu, to an sallami wasu, wasu kuma sun wuce prison. To mu kuma alƙalin da zai duba mu jiya ta mace ce bata nan sai yau kenan. To yanzu dai sun ba da belin mu.
To amma su akan menene suke tuhumar ku?
Wai abin da suka ce shine wai suna zargin mu da tashin hankali. Za mu je, wai sun samu wani labari daga majiya mai tushe, za mu je National Assembly mu tada hankali, kuma muna tara hanya, muna hana mutane da motoci wucewa. To bisa ga zargin wannan laifin suka kama mu. To amma mu mun ce musu ba gaskiya ba ne, ba mu aikata haka ba, tunda hasali ma daga cikin motoci suka rinka bin mu suna kamawa.
To da ƙarshe mai alƙalin ya ce?
Alƙali ta ɗaga shari'a ranar 1 ga watan 3.
To yanzu ranar 1 ga watan 3 za ku dawo kenan don ci gaba da gudanar da ita wannan shari'a?
Insha Allahu za mu dawo, tun da dai mun san muke da gaskiya, kuma insha Allahu nasara na tare da mu.
To a matsayin ki na ɗaya daga cikin mabiya sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, yaya kika kalli kamun gashi kuma an doke ki?
To ni dai ina ganin wannan kamar wata ɗaukaka ce da Allah ya ba mu, tunda ba mu yi tsammanin ta ba. Kamawan ma sai idan Allah ya zaɓe ka. Wasu suna burin da su suka kasance daga cikin mu, tunda mu ma a baya kafin a kama mu mun yi burin haka, a kama ka koda sau ɗaya ne. To Allah ya amsa addu'a mu dai, fatan mu Allah ya ba mu sabati.
To gashi za a ci gaba da gudanar da su wa'annan mazaharorin, ya kike kallon lamarin?
To yadda nake kallon shi yanzu dai an ce na yau za a fito ƙarfe 4, kuma muna fatan za mu fito insha Allahu, babu fashi. Idan har ba mu fito ba to sai dai in an sako mana jagoran mu. Ko yau aka sake kama mu, in dai an sako mu gobe jibi za a ga mu.